Ko ka san cewa ba hadisi bane shahararriyar magana nan da take cewa godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya maƙiyanmu suka zamanto daga wawaye? Alhamdulillahi alladhi ja'ala a'da'ana min alhamqa.
یعنی ببینید حالا واقعا چقدر دستگاه محاسباتی این دشمن، الحمدلله الذي جعل اعداءنا من الحمقاء.
Masu magana sukan cewa rubba mashhurin la aslala. Sau da yawa wani abu yakan shahara a harsuna ko a tsakanin mutane, amma ba shi da asali. To babu shakka wannan magana ko wannan abin da mutane da yawa suke ɗauka hadisi ne, ba hadisi ba ne. Magana da take cewa alhamdulillahi alladhi ja'ala a'da'ana min alhamqa, wato godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya maƙiyanmu suka zamanto daga cikin wawaye. Domin kuwa idan ka koma cikin littattafan hadisai ko kuma littattafan da ake tattara ruwayoyi, ba za ka samu yana da asali ba a cikin littattafan da ake dogara a cikinsu. Bari dai ya fi shahara ka ji shi a harsunan mutane ko irin abin da ya fi kama da irin hadisai na kafafen sadarwa da za ka dinga jin su a harsunan mutane, amma a cikin littattafai da ake tattara hadisi ko kuma ake tattara ruwayoyi, ko da masu rauni ne, ba za ka samu wannan magana da ake jinginawa al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ba, ko kuma suke jingina ta ga Imam Ali alaihi salam ko Imam Ali Zain al-Abidin. Sam sam wannan magana ba hadisin Imam Ja'far Sadiq bane ba, cewa wai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya maƙiyanmu suka zamanto daga cikin wawaye. Bari dai wannan magana ta fi kama da abin da ake cewa azanci, ko kuma ka kira shi da gugar zana. Magana ce ta gugar zana. Na'am, haka ne. Idan ka kalla da yawa zaka ga maƙiya Ahlul Bait alaihi salam zaka same su wawaye ne. To amma wannan magana sam sam kuskure ne, baya halatta jingina ta ga Ahlul Bait alaihi salam ko kiranta da hadisi a jingina Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, kamar yadda da yawan mutane zaka ji suna cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya sanya maƙiyan mu suka zamanto wawaye. Tabbas baya halanta jingina Imam Ja'far Sadiq alaihi salam wannan magana, domin bata tabbata hadisi bane. Ko a cikin littattafan da ake tattara hadisai masu rauni ba za ka ga wannan magana da sunan hadisi ba, bal ma za ka ga wasu hadisan suna korewa ko suna karo da irin wannan magana. Misali, akwai hadisin Imam Ali alaihi salam da yake cewa aduwwun aqilun khairun min sadiqin ahmaq. Imam Ali alaihi salam a cikin wannan hadisi yake cewa wato maki wanda yake da hankali da tunani ya fi masoyi ko kuma aboki wanda yake wawa. To kaga wannan ai ba zai daidai da faɗin alhamdulillahi alladhi ja'ala a'da'ana min alhamqa ba. Shi yasa muka ce magana ce tafi kama da gugar zana. Ba laifi bane dan mutum ya faɗe ta, amma kai ya jingina wa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ko Imam Ali da sunan hadisi ne, domin baya halatta yin hakan, baya halatta kwata-kwata. Shi yasa ko da yaushe malamai na Allah zaka same su masu taka tsantsan idan za su nakalto na hadisi, ko da akwai shi a cikin littattafan da ake dogara da shi, amma yana da rauni ko kuma ba su da tabbacin ingancinsa, zaka ji suna cewa an ruwaito ko an hakaito. Suke amfani da harshen ruya kuma suke nasiha ga mutane in za mutum zai hakaitar da hadisi, ko da ya gan shi a cikin wani littafi amma bai bibiya ya ga tabbaci da ingancinsa ba, to sai ya ce an ruwaito, ya hakaitar da harshen ruya ko kila ko abin da ya kama da haka, shi ya fi aminci da ihtiyadi. Shi sa ita kanta wannan magana ta gugar zana da ake cewa hadisi ce ta godiya tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya sanya makiyan suka zamanto da kawawaye, za mu ga Sayyid Ali Khamenei hafizahullah a wani zama nashi yana kawo wannan magana din, amma bai ce hadisi bane ba, kamar yadda za mu ji a wannan takaitaccen bidiyon.
یعنی ببینید حالا واقعا چقدر دستگاه محاسباتی این دشمن، الحمدلله الذي جعل اعداءنا من
Takaitaccen bidiyon. To haka malamai na Allah subhanahu wata'ala masu taka tsantsan a nakalto magana, za ka ga ko da yaushe za su nakalto magana, in ba su tabbatar da hadisi ba ne, sukan ajiye ta a mahallinta. In zance ne na hikima ko zance na azanci ko na guga zana, sai su hakaitar da shi ba tare da sun ce hadisi ba ne, domin hakan shi ya fi dacewa kuma shi ya fi zama daidai. Allah Ubangiji ya kare mu daga fadawa kuskure da kuma zamiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.